Ƙasar Poland, Latvia da Lithuania sun ƙara ƙarfafa tsaron nahiyoyinsu duk da a lokacin da atisayen tsaro tsakanin ƙasar Rasha da kuma maƙociyarta ƙasar Belarus ke ƙara ɗaukan sabon salo a yankunan. Duk da kasancewar ƙasar ta Rasha ta ayyana atisayen nata na Zapad 2025 a matsayin wani martani ne na haɗin kai tsakanin ƙasar na tsaro, amma yankunan ƙasar Latvia da Poland da kuma Lithuania ba su amince da wannan al'amari kai tsaye ba, yayin da suka rurrufe bodojin ƙasashensu da ƙasar ta Belarus tare da haɗa ƙawancen tsaro domin yin atisayen samar da tsaro na haɗin gwiwa a cikin yankunan nasu a cikin shirin da suke yi na kaucewa barazana ko kuma yunƙurin jiran ko ta kwana daga mahukuntan ƙasar ta Rasha. Ƙasar Belarus ta gayyaci masu sa ido daga ƙasashen waje domin duba yanayin yadda atisayen yake tafiya. A karo na farko cikin wani al'amari mai cike da ban mamaki, ƙasar Belarus ta gayyaci 'yan jarida tare da masu gidajen talabijin na watsa labarai, ciki har da sojojin ƙasar Amurka, akan su zo su duba tare da ɗaukan yanayin yadda atisayen yake wakana a ƙasar. Jami'in sojan Amurka Brian Shoup ya bayyana godiya bayan ya yi musabaha da jami'in tsaron ƙasar ta Belarus wato Victor Khrenin, ministan tsaro a ƙasar ta Belarus, ya buƙaci al'ummar ƙasar ta Belarus wato gwamnatin ƙasar ta Belarus a bawa baƙin ƙasar Amurka gurare mafiya kyau ta inda za su zauna domin tabbatar wa idanuwansu yanayin yadda atisayen tsaron sojin tsakanin ƙasar ta Belarus da ƙasar Rasha yake gudana. An ɗauki hoton Mr. Khrenin yana musabiha da sojojin ƙasar Amurka biyu tare da ayyana cewa atisayen da ake gudanarwa a ƙasar Belarus ba wani abu bane na ɓoye-ɓoye. An tsara atisayen matuƙa ƙaya domin ƙayatarwa da kuma nuna bajinta irin ta dabarun yaƙi, yayin da aka hangi motocin yaƙi ɗauke na silke suna ƙetara wata hanyar rafuka. Yayin da aka ayyana cewa jiragen yaƙi na soji sun ratsa ta saman bishiyoyi ta hanyar tafiya ƙasa-ƙasa. Sojoji sun ɗora manyan harsasai a kan bindigogi yayin da wasu ke yunƙurin amfani da jirgi mara matuƙi na drone domin kai harin kwaikwayo. Sai dai an tabbatar da cewa manema labarai ba a ba su damar ziyartar guraren da ake gudanar da atisayen sojojin ruwa a yankin kogin Baltic ba, ko kuma ba su damar ziyartar guraren da ke kusa da gaɓar ruwan Poland da ƙasar Lithuania ba. Sai dai an ayyana cewa yanayin adadin sojin da ake amfani da su a cikin wannan atisaye ya ragu matuƙa, yayin da ƙasar ta Belarus ta ayyana cewa adadin sojoji mutum 7,000 ake amfani da su a cikin wannan atisaye na Zapad 2025, yayin da a atisayen da ya gabata na baya na Zapad 2021 ƙasar Rasha da Belarus sun yi amfani da sojoji mutum 200,000 ne a lokacin gudanar da atisayen. Wannan kuwa ya faru ne kafin mamayar Rasha a yankunan Ukraine a cikin shekarar 2022. Khrenin ya ƙara da ayyana cewa mun shirya wannan atisayen ne domin tabbatar da tsaron ƙasarmu, amma babu wani abun ɓoye-ɓoye da muke yunƙurin ɓoyewa ƙasashen duniya. Ƙasar Belarus ta ayyana cewa jami'an sanya idanu daga ƙasashe 23 ne suka halarci atisayen, sannan kasancewar galibin waɗanda suka halarci atisayen sun kasance abokan hulɗa ne na tsawon lokaci tsakanin ƙasar Rasha da yankin na Minsk.